Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Za mu ci gaba da darasinmu daga inda muka tsaya in ba mu manta ba. Mun tsaya ne a darasi na 8 inda muke yin bayani akan positive da kuma negative sentences har da kuma interrogative sentence. Muka fassara muka ce kowanne daga ciki na da ma'anan shi daban. Idan muka ɗauki jimla da take interrogative, jimla ce da take nuna tambaya kuma kullum tana zuwa da question mark a gabanta, har inda muka ce she is writing. Is she writing? Ma'ana shin tana rubutu? Sai muka ce yes, she is writing. Eh, tana rubutu. Kuma muka zo muka ce she is not writing. Ba ta rubutu. Jimloli uku kowanne yana da ma'anar shi. Na farko interrogative tambaya, na biyu positive ko affirmative, sannan na uku kuma na nufin negative. To, kamar yadda muka yi alƙawari, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wannan darasi zai zama darasi na 9, ma'ana lesson 9. A wannan darasi ɗin za mu so mu ci gaba daga inda muka tsaya ta kuma mu ƙarasa nuna maka future tense. Yanzu mun yi present tense. Mun yi present tense. Me ake nufi da present tense? Present tense, kamar yadda dai muke ta maimaita maka domacin ka riƙe shi ne. Present tense su ne waɗanda suke ɗaukan am, are ko is. Waɗanda kuma a ƙarshe verb ɗin da zai biyo bayan waɗannan, ma'ana gurin haɗa jimla, za mu same shi yana ƙarewa ne da ing. Dukka za ka ga da ing, da ing. In dai har ka ga wannan tsari na is ko are ko am, kuma ka ga jimla ko kuma a cikin jimlar ka ga kalma da take aiki a cikin jimla ɗin da ing, wannan ita ce ko kuma wannan jimlar gaba ɗaya an yi shi ne a cikin present tense. Haka kuma muka yi faɗa ko kuma in ce muke ta faɗa. Present tense ɗin nan yana zuwa kashi huɗu ne: akwai simple, akwai participle ko continuous, sannan kuma akwai perfect, akwai kuma perfect continuous. Mu mun ɗauki ɗaya ne wanda shi ne participle. Muke ta maka bayani a matsayin present tense. To, kada ka zo ka ruɗe ka ce an ce maka present tense ka ɗauka iya wanda muke nuna maka nan ne. Muna nuna maka wannan ne domin mu ɗan nuna maka wasu daga cikin ƙanana ƙananan magana a Turancin da za ka iya farawa da su duk da cewa ba ka yi nisa a cikin Turanci ba. Kuma hakan zai taimake ka ka gane daɗin Turanci da kuma sauƙin koyuwanta in har ka fahimci mene ne ake koyar da kai. To, wannan shi ne present tense. Mun yi bayani yadda ake yin negative sentence, interrogative sentence da kuma positive sentence. Za mu ba da misali ɗaya sai mu ci gaba da bayani akan future. Muka ce interrogative sentence, sentence ce da ake amfani da su gurin yin tambaya. Interrogate ana nufin tambaya ko kuma abin da ya shafi neman amsa. Misali, za mu ce okay, bari mu ce is she cleaning, is she cleaning? Sai mu ƙarasa mu ce is she cleaning the room? The room, wannan duk ROOM ne, ko kuma rubuta muku shi gwari-gwari don mutane da yawa suna complain akan cewa rubutun baya fita wani lokaci. So room, ROOM, ma'ana wai shin Tana tsaftace ɗakin? Cleaning a nan shi ne kalmar ai da take nuna aiki a nan, ma'ana ita ce verb. Mun yi bayanin mene ne aiki a darussan nan na baya, ma'ana a cikin series na waɗannan darussa na baya, ko darasi na huɗu ko na biyar, ka bi baya ka duba. To, is she cleaning the room? Shin tana tsaftace ɗakin ne? Wannan jimlar tana matsayin jimlar da take tambaya. Bari mu ba da amsa yanzu. Za mu iya ba da amsa ta hanyoyi biyu, ko mu ce eh ko mu ce a'a. Idan muka ce eh, jimlar cewa eh tana nufin positive sentence, ma'ana jimlar da take bayani ko kuma take ba da amsa ko kuma take nuna na'am. Idan muka ce a'a kuma, jimla ce za mu yi amfani da ita da take nufin ko kuma da ake kira negative sentence. To, bari mu fara da positive sentence. Mu ce eh, tana yin wannan tsafta, misali tsaftacewa, ma'ana gogewa ne ko wankewa. Za mu iya cewa yes. Yes a nan yana nufin eh ko na'am ko tabbas. Sai mu ce, sai mu maimaita wannan jimla na sama ɗin. Amma ba ta yanayin tambaya ba, sai mu ce yes she is, sai mu ce cleaning, cleaning, sai mu ce the, sai mu ce room. Me na ce a nan shi ne, eh, tabbas she is cleaning the room. Ma'ana yes, she is cleaning the room. Eh, na'am, ko kuma in ce tabbas she is cleaning the room, tana tsaftace ɗakin ko kuma tana goge ɗakin ko tana wankewa. Kamar dai gogewa ya fi ma'ana mai kyau a wannan jimla. Wannan ana gaya mata positive ko kuma in ce affirmative sentence. Bari mu ci gaba. Amsa ta biyu za ta iya zuwa ta cewa no, ma'ana a'a, sam sam ba ta. To, no, a'a, sai mu ce she is. Idan muka duba ya yi kama da na sama, misali gurin yes mun sa no, gurin she mun sa she, gurin is mun sa is. Cleaning yanzu za mu sa a gaba. To, kafin mu sa cleaning ɗin dole muna buƙatar mu sa not a nan. Shi ne bambancin jimlar da take negative da kuma jimlar da take positive, musamman ma in mun duba mu ce yes ɗin nan ba sa ciki ko no ɗin nan ba sa ciki, to abin da yake gaba ɗin suna cikin jimlolin da ake ƙoƙarin a gane wannan negative ne ko positive ne. To, za mu lura ne da not ɗin nan ne kaɗai bambancinsu. Ma'ana a cikin positive jimlar ɗaya ne kawai babu not ne. A cikin negative kuma jimlar daidai ne kawai da ƙarin not ne. To, bari mu ci gaba da rubutu mu ga ƙarshen. She is not, sai mu ce cleaning, cleaning, sai mu ce the, sai mu ƙarasa room. Wannan gaba ɗaya ita negative sentence ce, ma'ana jimla ce da take nuna hani ko kuma take nuna a'a, ba a aikata abun da aka faɗa a cikin wannan jimla ɗin. Ma'ana no, she is not cleaning the room. Shi kenan. Zuwa yanzu ina fatan ka fahimci yadda za ka yi tambaya, kuma ka fahimci yadda za ka yi bayani, kuma ka fahimci yadda za ka yi bayani ta hanyar nuna abu ba zai yiwu ba ko kuma ba a yin abu. Me ya rage mana yanzu? Mu kai ka gurin future. Idan aka ce future ana nufin a gaba. Wane irin gaba? Shi ne lokaci wanda ba mu kai ba. Misali in na ce gobe zai zama future ne, jibi future ne, Abun da ko anjima kaɗan future ne, kai ko minti 1 nan gaba future ne. Duk ba a samu an zo wannan lokacin ba. Idan ba mu manta ba, present kuma na nufin lokacin da ake ciki. Duk da cewa na yi bayani a kan waɗannan duka a darasin da muka yi na farko-farkon wannan series ɗin. To, bari mu gani. Shi wannan future yana da, ko kuma ana gane wannan magana da future ake nufi, ko kuma sentence ɗin nan tana nufi, ko kuma an yi ta ne a future tense ta hanyar gane will. Ma'ana idan ka ga will a cikin jimla, to ka tabbata wannan jimla ana nufin na gaba ne, ba a yanzu ake magana ba, kuma ba a lokacin da ya wuce ba. Idan ban manta ba, mun yi bayani akan yadda za ka yi ka gane wannan present ne. Muka ce za ka gan shi da am da ing, ko are da ing a gaban jimla, a gaban verb, da is da ing a gaban verb. To a nan ita kuma future a nan yadda za ka gane ta, za ka ga da will a ciki. Sannan verb ɗin ba shi da ing, ba shi da ed, ba shi da komai. Bayan will ba shi kaɗai ne ake iya gane wannan jimlar a'a za ta yi aiki a future ne ba. Akwai wasu abubuwan da za mu gane wannan za ta yi aiki a future. Daga cikinsu akwai shall. Shall. Wannan duka za su na aiki ne a future. Wani lokaci za ka zo ka samu a ƙarƙashin will za mu zo mu samu would. A ƙarƙashin shall za mu zo mu samu should. Wannan na cewa kamar, to, duka dai da ma'anarsu da zurfi. Akwai darasi musamman da muka yi a kansu, za ka iya dubawa mai suna will or would. To, idan za mu yi jimloli da wannan will ko shall ɗin, jimlolin za su sauka ne ko kuma jimlolin za su tabbata a matsayin jimlolin da ake gaya musu future tense. Misali zan iya ce maka I will come, ma'ana zan zo. Zan iya ce maka she will cook, ma'ana za ta girka. Ka lura babu ing a nan, babu ing a nan. Duka me yake nufi? Future. A nan, iya nan kaɗai na nufin zan. Ashe kai ma idan kana so ka ce za ka yi wani abu, kawai za ka ce I will, sai ka ɗauki jimlar da kake, in ce kalmar da kake so sai ka sa a gaba. Misali, I will sleep, zan kwanta bacci. Bari ma na rubuta maka shi. I will sleep, zan kwanta bacci. I will stop, zan tsaya. I will read, zan karanta. I will write, zan rubuta. Misali in ce I will write a letter, zan rubuta wasiƙa. Ba abun da ba za ka iya faɗa ba ta hanyar cewa I will ɗin nan. Kuma ba wai iya I will ne kaɗai za ka yi amfani da shi ba, kamar yadda muka faɗa farko za ka yi aiki da shall. To za ka cewa I shall, ma'ana zan, come, zan zo.
Za kuma ka iya cewa I shall buy the car ko kuma buy a car. Zan sayi mota. I shall buy, bari in bar shi a haka, zan saya. Misali, I shall speak. I shall speak to them. Zan yi musu magana da sauransu. Nan na rubuta kawai I shall speak. Haba, yanzu ka samu irin wannan, me zai hana ka ɗauko jimloli kamar 100 ka ƙirƙira ka rubuta? Me zai hana ka rubuta 150? Me zai hana ka rubuta ba iyaka kawai ka riƙa bi? Kawai ka ce zan kwanta, a'a zan tashi, a'a zan tafi, a'a zan zauna, a'a zan hau, a'a zan sauka. Me kake da buƙata kawai shine waɗannan jimloli ɗin ko kuma in ce a'a waɗannan kalamai ɗin. Misali sauka, hawa. Misali, go down, go down, zan yi ƙasa ko kuma I will, misali I will descend, zan sauka. Misali kamar ka hau wani wuri za ka gangaro, za ka ce I will descend. Misali, za ka sauko ka hau itaciya ko bishiya ne ake cewa, ka san Hausan kowa da irin tashi. So, za ka sauka za ka ce I will come down. I will come down. Zan sauka. Waɗannan duka hanyoyi daban-daban ne da za ka ce sauka. Wataƙila kana nufin saukan wani gangara, a'a saukan daga sama yin ƙasa direct, a'a to duk wanda ka yi amfani da shi dai ya danganta. Wa'innan abubuwan duka za mu zo mu koya ne a darasi ko kuma in ce a darussa waɗanda za mu zo mu yi su a aji na gaba. Aji na farko muna fatan ka iya warware waɗannan abubuwan da muka nuna maka. Ba tare da ba da bayanai ko kuma in ce misalai sosai na will, shall ba, muna fatan za ka iya yin ko kuma ƙirƙiran bayanan kanka. Domin mu nan ba wai mu koya maka komai da komai ba ne ko kuma mu faɗa maka duk wani abun da za ka zo ka faɗa a gaba ba ne. A'a, mun kawai mu nuna maka hanya ko kuma mu nuna maka ƙa'idodin, sannan amfani da su kuma ya rage gare ka. Me za mu yi yanzu shi ne za mu nuna maka yadda za ka yi tambaya ta amfani da wannan will ɗin ko shall, ko kuma mu nuna maka yadda za ka yi misali faɗan jimla wacce take negative sentence kamar da muka koyar maka na present tense. Idan na ce I will go, misali in ce to school, bari mu ce to school, I will go to school, zan je makaranta. Wasu ‘yan koyo suna buƙatan komai dalla-dalla, bari mu ƙarasa. To school, wannan shi ne school, zan je makaranta. Idan kana so ka canza wannan ta koma tambaya, za ka iya kamar yadda kake yi na am, ka ɗauki wannan will ɗin ka fara da shi kawai shi kenan, sai ka ce will I, kana cewa wai shin zan, wai shin zan, iya wannan will I ɗin nan yana nufin wai shin zan, sai in ce go to school. Wai shin zan je makaranta? To kamar yadda muka faɗa al'adan shi ne shi kuma dole mu ƙarasa da question mark, ma'ana alamar tambaya ake gaya masa. Wannan abun ƙarshen kenan. So will I go to school? Wai shin zan je makaranta? Ha. Zan ce, zan tambaye ka, will you go with me? Shin za ka je da ni? Will you go with me?
Wai shin za ka je da ni? Shin za ka je da ni? Will you go with me? Shin za ka je tare da ni? Zan ƙara cewa shall we read the sentence? Okay. Bari mu ce shall we read ɗin kawai tunda rubutun zai yi tsawo. Shall we read? Shin za mu karanta? Shall we read? Shin za mu karanta? Duka komi yana da sauƙi. Me sauƙinsa? Ka fahimci sirrin abun. Wannan shi ne sirrin ƙanana ƙananan magana a Turanci. In ka san irin waɗannan, za ka ga za ka rinƙa yin maganganu da yawa, za ka ga kuma gyararrakinka kaɗan ne. Shall we read? Shin za mu karanta? Bari mu je misali na gaba. Will you help me? Wai shin za ka iya taimako na? Tambaya. To, daga nan bari mu je, wannan duka muna interrogative sentence, yanzu bari mu ba da amsa ta hanyar aiki da positive ko kuma negative sentence. Sai mu ce yes. Ma'ana, shin za ka iya taimako na? Sai in ce yes, ko kuma ka ce yes, I will help. Kar ka ce help a nan, ka ce help. Ka yi kaman ba L ɗin. Help. Sorry. Help you. Zan taimake ka. Ko kuma yanzu in ce no, sam sam ina, I will not help you. Mene a nan shi ne, ka lura, me bambanci tsakanin rubutun nan da wannan? Za ka ga not ɗin nan ne kaɗai shi ne bambancinsu. So, ka gane yadda za ka yi amfani da shi da kyau. Kuma ganin shi haka kaman ka gane shi, ba ka gane shi ba, ka gwada tukuna. Wannan positive, wannan negative. Bari mu je mu ƙara yi har yanzu a gaba. Zan iya zuwa in ce maka, ok, wannan za mu zo mu yi su a gaba. Will you, ok, bari mu ce will, ko kuma bari in sa they ma gaba ɗaya. Will they come? Will they come? Shin za su zo? Za ka ce mini yes, ma'ana ƙwarai. They will come. Ha, tabbas za su zo. Shi ne wannan positive sentence. Za kuma ka zo ka ce mini no. Haba, yanzu kam za ka iya ƙarasawa amma ba sai na ƙarasa ba. Lokacin kawai abu ne mai sauƙi. Amma don cika doka bari mu ƙarasa. Sorry, nan they ne. Za mu ce they will not come. Haka muka yi na farko? Yes. They will not come. Ba za su zo ba. Wannan yana matsayin negative sentence.
Will they come? Nan ko yana matsayin question mark. Inda ban sa question mark ba, ka bi ka sa question mark. Wannan yana da sauƙi sosai, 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 sosai. Zuwa yanzu mun koya maka menene past, mun koya maka menene present, mun koya maka menene future. Mun sa ko kuma mun yi misalai da dama wanda za su nuna maka yadda za ka yi amfani da waɗannan jimloli. Amma bari mu ɗan maimaita maka kaɗan. Idan na ɗauki wannan kalma a matsayin call, na ce wannan tana nufin kira. Idan ina so in yi magana a lokacin da ya wuce, zan ce I ko kuma bari in sa he don kar ka ce I, I ɗin nan yayi yawa. Za ka ce he called them, ma'ana ya kira su. Sorry, he called them, ya kira su. Wannan yana matsayin past, sai dai akwai damuwa. Me yasa? Babu ed a nan. Dole ka sa ed. He called them, ya kira su. Idan zan yi bayani akan present, ma'ana ya gama kiransu. Idan zan ce kuma yana cikin kiransu, zan ce he. Idan ba ka manta ba, na ce maka is ko are ko waye waye ɗin suna aikin nuna cikin lokacin da ake. To za mu ce he is calling. In mun sa is ko waye kuma, ma'ana muna magana akan present, dole mu sa ing. He is calling them. Idan za mu yi magana akan future kuma, za mu ce he, sai mu ce will ko kuma mu sa shall, sai mu ce he will or shall, sai mu ce call them. Shi kenan, magana ya ƙare. He will call them, zai kira su. He is calling them, yana kiransu. Duka daban-daban. Wannan ba mu yi tambaya a kan shi ba, ma'ana wannan ba mu ce ga positive ko negative sentence, misali ba mu ce wani abu a kan shi ba, amma wa'innan guda biyun mun yi positive, mun yi negative. Wannan na gaban nan, wannan na farkon nan, kafin ka san shi sai ka san menene do ko did ko done da sauransu. Za mu zo mu yi su a aji na gaba insha Allah. He is calling them, yana kiransu. He will call them, zai kira su. So in mun ɗauki wannan, za mu iya yin shi jimla kala uku. Na farko akwai tambaya, na biyu akwai amsar eh, akwai amsar a'a. Za mu ce, idan tambaya za mu ce is he, sai mu ƙarasa da calling them, sai ya zama tambaya. Idan kuma bayani za mu yi na eh, sai mu ce yes, sai mu ce he is, sai mu ƙarasa da calling them. Ka duba yadda wannan ya canza wuri da wannan wurin cewa he is. Is he ne yanzu ya koma he is, domin in ka ce is he shi ne yanayin tambaya. Sai kuma mu zo mu ƙara a gaba wurin cewa a'a, za mu ce no, sam sam, sai mu ce he is, kamar na yes ɗin, amma nan sai mu ƙara da not. Shi kenan, sai a wuce wurin, ya zama, okay, sorry, nan za mu sa no. Ya zama bayani akan ko kuma jimlar da ke nuna hani. Bari mu ɗauki he will call them. Na farko za mu amsa eh da will, na biyu za mu ce a'a da shall, domin ka fahimta da kyau. Ko kuma mu yi su duka. Idan muka ce he will call them, sai mu ce he will, sai mu ce call them. Sai mu ce tambaya zai zama will ɗin za ka fara da shi, sai ka zo ka ce he, sai ka ce will he, ma'ana shin zai, will he, ƙarasa da question mark, will he call them? Za mu ƙarasa da question mark. Idan ansar eh ce, zai zama yes, eh, he, kar ka ce kuma will he kuma. In ka ce yes, will he call them, ka ce eh, shin zai kira su? Ka ga har yanzu bai yi ba. Za ka ce yes, he will, eh, zai He will call them. Zai kira su. Sai kuma ka zo ka ce a matsayin a'a, za ka ce no, sam ba zai, sai ka ce he will not. Kada ka manta not ɗin nan don shi ne ke tabbatar da ba za a yin ba. Kamar misali ka ce a'a, ba za a kira su ba. Amma idan ba ka sa not na tsakiyan nan ba, zai zama ina, zai zama he will not, zai zama misali ka ce he will call them, zai zama a'a, zai kira su. Ka ga har yanzu maganarka bai fita ba. Da fatan mun fahimta kuma mun gane. Mun yi jimloli yanzu kala uku. Za mu ce abu na gaba da za mu koya shi ne yadda za mu yi aiki da can da yadda za mu yi aiki da have, yadda za mu yi aiki da want da sauransu. Ma'ana yadda za mu yi aiki da can da kuma yadda za mu yi aiki da have da kuma yadda za mu yi aiki da have to, have to. To, yana ɗan sauƙi. Yadda ake aiki da can yana daidai da yadda ake aiki da will. Bambancin shi ne can fassaran shi na nufin za a. Misali, I can come, zai zama zan zo ko kuma in ce zan iya zuwa. So can yana daidai da ka ce za ka iya. Za ka ko za ki ko za ku nema ko in ce za ku, sai mu ce iya zuwa, iya yin wani abu za ku iya. So I can come, zan iya zuwa, I can go da sauransu. Amma za mu bayani a darasi na gaba. Want. Abin da za mu koya na gaba shi ne want. Idan aka ce want ana nufin son. Kamar misali, I want to, ma'ana ina son in. Na ce I want to go, ina so in tafi. I ko kuma in ce he want to swim, yana so ya yi iyo. Haka she want, misali she want to go. Misali za mu ƙara sawa da cewa go to school. She want to go to school, tana so ta je makaranta. Misali za mu ce we want to play football. Muna so mu yi wasan ƙwallon ƙafa. Football. Muna so mu yi wasan ƙwallon ƙafa. Want me yake nufi shi ne son yin wani abu. Kana son kawai. Misali na aikata wani abu, ba wai kana son mota ba. Misali I like ko I love ko wani abun da ya kama da haka, ba shi muke magana ba. Yanzu muna magana akan kana son wani abu. I want to, kana son ka aikata. I want to sleep. Want to sleep. I want to sleep. Ina so in yi bacci. I want to pray. Ina so in yi addu'a ko kuma sallah. Kamar misali aka ce kai ina so in tafi gida, ko kuma kai ina son in ci abinci, sai aka ce I want to eat food. I want kawai ina nufin ina buƙatar in. Za ka iya cewa he want to kuma. Za ka iya cewa she want to, she want Sai ka sa to, za kuma ka iya cewa we want to. I want to write, ina son in yi rubutu. Misalin ce I want to read. Ina so in yi rubutu. Abubuwa da yawa ba iyaka za ka iya faɗa. Amma ka lura babu ing a gaban wannan kalamai ɗin. Domacin za ka sa ing ne kawai a gaban kalamai idan a cikin ko kuma gaban irin I ko he ko wani abun da kake sawa ko they ɗin nan sun zo, in ce sun zo da ko are ko am ko is, su ne za ka zo ka ƙarasa da ing. Ka fahimci want to? Shin za ka yi misali da yawa da want to? Idan eh, ka gaya mana comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. Kada mu manta wannan darasi ne na tara. A darasi na 10 za mu zo mu yi bayani a kan wannan. Mun gode, sai mun haɗu a wannan darasi.